Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Karatunmu na yau yana bayanin falala daga cikin falalolin wannan kalima, wadda ita ce la ilaha illallah. Kalimatu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, wannan kalima aka zo a jumlance kalima ɗaya ce, aka zo rukunin musulunci kalima ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ba ma ta kalima ce, kalima biyu ce, amma a makamar rukuni ɗaya take. Kalima biyu ce, amma a makamar rukuni ɗaya take. Shi sa la ilaha illallah aka zo yin bayani, an ce la ilaha illallah, ayi bayanin me take ɗauke da shi, sannan kuma ayi bayanin Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ita ma me ake bayani. Amma yanzu nan ana bayanin kalmar la ilaha illallah kamar kanda ma'aiki tsira da aminci Allah tabbata gare sai ya faɗa. Yayi bayanin falalar kalmar la ilaha illallah da yawa. Daga cikin wannan falalar to shine za mu yi zance akai yau insha Allah ta'ala cikin wannan hadisi namu na yau. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. أخرجه أبو داود وصححه الألباني. Malam Baban Dauda, Allah jikan shi da gafara, ya rawaito na hadisi da Malam Albani rahimahullahu ta'ala. Malam Albani, Malam Nasiruddin Albani kenan. Allah jikan shi da gafara, da shi da sauran malamai na musulunci gabaki ɗaya. Ya inganta wannan hadisi, ya ce hadisi ne da ku yi tabbatan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Hadisin Malam Baban Dauda ya rawaito shi ne ta hanyar sahabi da ake kiransa Mu'adh dan gidan Jabal, yadda Allah tabbata gare sa. Yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare sa ya ce: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya kasance lokacin da ran shi ya zo huta daga jikin shi, ko kuma lokacin da aka zo zarewa ransa daga jikinsa, ya kasance kalima ta ƙarshe da ya faɗa ita ce la ilaha illallah, to mutumin nan ya shiga aljanna. Mutum ne gab da a zare ran shi ya rasu kenan, ya ce la ilaha illallah, aka zare ran, bayan wannan la ilaha illallah da ya faɗa bai furta da wata kalima ba, to wannan mutumin ɗan aljanna ne. Shine malamai suke cewa ana son lokacin da mutum yake jinya, irin jinyan nan wadda ta kai inda ta kai, an so he masu hankali za su zauna a kusa da shi. An so masu hankali ake so su zauna a kusa da shi, musamman ma aka tabbatar cewa, ko kuma misali aka yi tunanin cewa wannan rashin lahiya ko ne in ya tashi daga ita, to ana so masu hankali su zauna a kusansa. Dan daga lokacin ya fara ciwo, irin abubuwa da mutum yake in zai mutu, marasa lahiya ne misali, yana wasu abubuwa, ciwo da ihu da makamantan irin hakan nan, ya dinga ce mishi wani ai haƙuri, a dinga ce mishi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya kaɗan kaɗan cikin wannan efe efen nashi da yake zai ɗauko wannan kalma ya dinga faɗa. Amma ga za ka taru aka kuka, ake surutu da hayaniya da abubuwa da rangamtu daban-daban da abubuwa da ake yi, ya ga yana iya efe efen nashi ma wata wani kila ma haika wata maganganu ba su da kyau ya dinga faɗa, kuma ya cika a kansu akan wannan maganganu. Wannan mishkila ce wannan. An so kowa ya wuta daga gurin shi, he masu hankali, ka a ce wa he manya, har manyan masu kasance masu rangamtu na, ai bai kamata su zauna a kusan shi ba. Da yanzu wannan shi a wani yanayi yake wanda barin duniya zai yi, kuma abin da inda za a je a sashi ina ɗaya ne a cikin biyu, ko aljanna ce ko huta, ba wanda ya san gaibu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kabari imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin nar. Kabari ɗaya ne a cikin biyu, imma aljanna ce za a je a sashi, imma kuma wuta ce za a je a sashi. To saboda haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu alama cewa an mutum ya kaza aljanna za a sashi, musamman ma ƙarshen rayuwar shi, irin wannan hadisi misali, kalima ta ƙarshe an mutum ya faɗa aljanna shikenan. He mu yi abin da za mu yi don mu taimako wannan bawan Allah, mu yi abin da za mu yi mu taimako. Tawfiqi ne daga Allah subhanahu wataala a ce mutum ya furta wannan kalima ya zo wuta daga cikin duniya. Lakin mu yi asbabin, he ga kuma Allah ya taimaka mishi, amma mu bai mu sababin ba, ba mu yi sababin ba, kuma bai cika da wannan kalima ba, kuma mu zo mu dinga cewa ai to Allah ne bai kaddara ba, ai kaza da kaza. Ya kamata mu dinga diba irin wannan abubuwa, mu dinga yin lissafi. Allah subhanahu wataala yana kaddara abubuwa suna faruwa. Wani lokacin Da safe mun yi sababi abin ya samu. Kamar misali, kai ne kake buƙatar kuɗi, in ka zauna a gidan kuɗi ya zo ma, ka zauna a gidan kala kana ta yi ka ce Allah ya kama kuɗi. Dole ka je ka yi sababi. Dole ka je ka yi sababi sannan ka samu. Da ko arziki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mutum zai samu wanda ba ya yi sababi ba. Kai ba a wakilta ka ba da jiran irin wannan ba. Me yasa da ka Allah rubuta ma? Amma ka tashi ka yi sababin da zaka samu dukiya, in kana zo ne kuɗi ya zo maka, wannan kadda Allah ya rubuta ma. Haka ake buƙata mutum mumini ya kasance, haka ake so mutum mumini halin shi ya kasance. To irin haka wannan ma ya kamata mu dinga yin sababin da za mu dinga cewa gashi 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 abin mu dinga wadan alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani ya rab. An so masu hankali su dinga zama a kusan marasa lafiya don saboda tuna musu da irin wannan kalmomi da ya su yi haƙuri, kuma da tuna musu da cewa rashin lafiya fa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba mutum ne da ita da hikimomi daban-daban, da daga cikinsu kankarar zunubi ce, daga cikinsu ɗaukar darajar bawa ce da makamantar irin hakan nan. Ya ga mai marasa lafiya ya ga yana haƙuri kuma yana danna zuciya kaɗan kaɗan kaɗan, ya mai da abin ba komai, shi ma ya ga yana addu'a, ya ga kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cika da imanin ɗan ajali ne, ɗan ajali yayi. Amma mu zo mu taru mata da maza, ko kuma a zo a taru mata kaɗai ko maza kaɗai, a zo a yi ta hayaniya, a yi ta surutu, a yi ta kayaniya, wannan kuskure ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane ya rab, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa kabarinmu bayan mutuwa dausayi ne daga cikin dausayin aljanna ya rabbal alamin. Wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya Allah ji kansu da gafara, kuma wanda suka yi saura Allah sa su cika da imani kuma ba su guzurin tadda su ya rabbal alamin. Kuma game da tarjama wannan hadisi da na yi, inda na yi daidai daga Allah ne subhanahu wataala, shine ya sani dacewa da daidai, inda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe kuma daga ni ne kuma daga shaidan. Allah subhanahu wataala mini gafara ne da ku, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.